Jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙaraurawa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda wajen 4 p.m. muka fito daga makaranta. Mu shida ne yanzu, saɓanin ɗazu da muka zo mu huɗu. Bayan tahowarmu, Safara'u da Halimatu suka taho su ma. Duk da mun riga su gama lectures, sai muka jira su suka fito muka rankayo tare domin tafiya gida. Ba mu samu school bus ba, don haka muka daɓo sayyadar mu har zuwa babban gate. Muna tsaitsaye a bakin titi tare da wasu daga cikin tsirarun ɗalibai irinmu. Tun daga nesa muka hango tahowar motocin da uban gudu, sai ka ɗauka su kaɗai ne a kan titin saboda gudun da suke tsulawa tamkar za su tashi sama. Duk baya muka matsa, don tabbas waɗannan suka same ka babu abin da zai hana su take ka su wuce ba tare da sun damu ba. Tamkar wucewar iska haka suka dinga gitta mu, ji kake shu shu shu. Furucin wani matashin saurayi da ke jingine jikin motarsa ya zo ɗaukar wasu 'yan mata biyu da ke gefenmu. 'Yan matan suna da jin kan masifa, ko a makarantar ba kowa suke ma magana ba. Department ɗinmu ɗaya da su, amma ko kallo ba su ishe mu ba, don ko sallama ba ta haɗa ni da su. Saurayin ya bi motocin da kallo yana faɗin, "Tab, ashe Galadima ya shigo gari kenan." "Da gaske, ya Usman?" Ɗaya a cikin 'yan matan ta faɗa cikin matuƙar zumuɗi. Ya ce, "Da gaske mana baby, ba ga motocinsa kuna gani ba sun wuce?" Dandanan suka shiga murna, kai ka ce an musu albishir da aljanna ne. Baki na taɓe ina jan ƙaramin tsaki. Firdausu ta ce, "To waye shi Galadiman?" "Ohon musu," cewar Munubiya. Budurwar da ke tsaye ɗayan gefenmu, ita da saurayinta suna jiran abin hawa su ma, ta ce, "Galadima ɗan sarki kenan, Yarima Samir." Lallai, ku ce manya ne, shi yasa suke gudu, da ko sun bi ta kan talaka babu abin da za a yi. Cike da ɓacin rai nake maganar. Dariya su Siyama suka yi suna faɗin, "To ke ina ruwanki, ƙasar fa tasu ce, sai yanda suka yi da ita. Tsakaninmu da su sai dai mu hange su cikin mota ko ranar hawan sallah." Dogon tsaki na kuma ja, tare da kau da kaina daga gare su, na mai da hankalina wajen tare wata taxi da ke gabato mu. A mota ma firar da su Halimatu suke ta yi kenan, ta Galadima, ni ko uwar mene ma na manta. Ni dai uffam ban kuma tofawa ba, hasali ma haushi hirar tasu ta koma bani. Ɗan mai taxi ɗin ya saki baki sai wani ba su labarin Galadima yake yi da kuma ƙwarzanta shi. Earpiece na janyo a ladies bag ɗina na manna a kunnena don ma na bar jin hirar tasu gaba ɗaya. Sai da muka iso gida sannan Fauziya da ke kusa da ni ta zungure ni. Ɗagowa na yi na kalle ta, sai na ga duk sun fice. Ban ce komai ba, na fito ni ma. Mun iske innarmu ba ta nan, sai su Aryan kawai zaune a falo suna kallo. Shigowarmu ya sa su tasowa da gudu suna mana oyoyo. Mu ma mun tarye su da murnar mu. Munubiya ta ce, "Aryan, me yasa ba ku cire uniform ɗinku ba, kuka yi wanka?" "Yo anti, mun dawo mun ga inna ba ta nan." Na ce, "Innarmu ba ta nan, to ina ta je?" "Mu ma ba mu sani ba anti, mun je kuma kicin ba mu ga abinci ba, kuma yunwa muke ji." Munubiya ta ce, "Ya salam, ku jira ni ina zuwa." Fita ta yi, babu daɗewa sai ga ta ta dawo cikin damuwa. Ina cire masu Aryan uniform, na kalle ta ina faɗin, "Me ke faruwa ne Munu? Ina abincin?" Ƙwallar idonta ta share, ta zauna bisa kujera sannan ta ce, "Na je, mama ta ce innarmu ta ɗauki abincin ta tafi da shi asibiti. Don haka shi ne rabonmu." Raina a ɓace na miƙe zan fita. Da sauri Munubiya ta riƙo ni, "Please Munaya, ki bar ta kawai, ya kamata mu kira innarmu mu ji waye a asibiti. Ina ga wannan ya fi komai muhimmanci nake gani akan abin da mamar ta mana." Haba Munubiya, wannan wani irin rashin mutunci ne, wai me matan gidan nan suke taƙama da shi ne?
Idan suna taƙama da ubansu ne, mu ma ai nan gidan ubanmu ne. Ko yanzu a ce yaran nan kamar su Aryan su dawo school tun 3 amma an hana su abinci, wannan wani irin zalunci ne? Ki sake ni kawai na je na ci kutumar uban matan nan Munubiya, wallahi sai dai yau Abba ya ce na bar masa gidansa. A'a Munaya, duk hakan bata taso ba. Idan hankali ya ɓata, hankali ake sa a nemo sa. Bai kamata mu taru mu zama ɗaya mu da su ba. Bara kawai na je kicin ɗin na dafa mana wani abun mai sauƙi. Ki haƙuri don Allah, kin ga innarmu ba za ta ji daɗi ba idan har ta tarar da hakan. Ba don raina ya so ba na haƙura. Saman kujera na koma na zauna ina huci, ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata. Munubiya ta fita don nema mana abin da za mu ci. Ni kuma na ɗauki waya domin kiran innarmu na ji abin da ta je yi asibiti. Har ta katse bata ɗaga ba. Na kuma kira a karo na biyu sannan ta ɗauka, gaishe ta na yi da tambayar ta me ta je yi asibiti. Daga can ta ce min Nafisar Mama Rabi'a ce jikinta ya motsa. Yanzu haka ma jini ake buƙata amma an gaza samu. Ga shi yaya Marwan da yake bata jinin baya nan, yayi tafiya shi da abbansu. Hankali na a tashe na ce, innarmu gani nan zuwa yanzun nan insha Allah. Kuna General Hospital ne? Eh, muna nan. Ok, insha Allahu gani nan zuwa. Ɗakinmu na shiga da sauri na ɗan watsa ruwa a tsaitsaye saboda na ji daɗin jikina. Komai ban tsaya shafawa ba, na zura doguwar riga jallabiya na fice da hanzari. A ƙofar fita falon na ci karo da Munubiya ɗauke da babban faranti ta zubo spaghetti tana ta tururi. Na matsa baya da sauri ina faɗin, "Sorry Munubiya, bara na je asibiti wajen su innarmu. Wai jikin Fina ne ya motsa kuma ana buƙatar jini, gashi yaya Marwan sun yi tafiya da Abba." Munubiya ta ce, "To ko na juye mana abincin a kula mu tafi gaba ɗaya?" Na ce, "A'a Munu, ki zauna da su Aryan, bara na je ni kaɗai. Bai kamata mu bar wajen ba kowa ba." "To shi kenan, duk yanda ake ciki ki taɓo ni a waya. Amma in kun kai dare za ku gan mu mu ma. Abincin fa?" Munu, bar abincin nan, ba ni da wata natsuwar cinsa sai na dawo. Ban jira amsar ta ba na fice. Allah ya taimake ni ina fita na sami Napep. Mintuna isan suka kai ni hospital ɗin. Kuɗinsa na biya sa. Na shiga da hanzari ina ƙoƙarin kiran innarmu. Babu daɗewa kuwa ta ɗaga, na ce mata gani a cikin hospital ɗin. Kwatance ta min inda aka kwantar da su, ɓangaren masu sikila. A rikice na iske innarmu da Mama Rabi'a saboda jinin Fina ya motsa. A rikice na iske innarmu da Mama Rabi'a saboda jikin Fina ya motsa mata sosai a wannan karon. Na ce, "Mama, yanzu me ake ciki?" "Rashin jinin ne matsala yanzu Munaya. Sun ce kuma a nemo shi da gaugawa. To dama can jinin Fadil baya yi mata, shi yasa ma ko gwada sa ba a yi ba. Marwan da ke bata kuma sun yi tafiya da abbansu." "Mama, ina zuwa, ba ni takardar da suka baku." Miƙo min ta yi, na fita da sauri na. Duk na rikice ina ta kai kawo don ganin an samu jinin. Amma har magariba ta rufa ba a samu ba saboda jinin Fina yana da wuyar samu. Ana cikin kiraye-kirayen sallar isha sai ga Ayusha ta iso ita ma. Dama an bar ta a gida ne saboda babu kowa, to ta kasa haƙuri ta biyo sahu. Da ita muka ci gaba da shiga da fita sai da aka fito sallar isha. Allah ya saka aka dace da samun leda ɗaya, saura ɗaya, dama biyu suke buƙata. Ana cikin ɗaura mata sai ga Munubiya ita da su Aryan da kulolin abinci. Ko da aka gama sakawa sai muka koma neman ɗayar ledar da ta rage. Yanzu har da Munubiya muke tare. Muna a lab ɗin ne muna shawarar ko a ɗebi namu jinin ne, idan zai yiwu ba damuwa. Takun takalminsa muka jiyo ya sanya mu juyowa, har da likitan da maganarsa ta katse bisa ƙoƙarin ba mu amsa da yake yi. Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya iso hancinmu tun kan mamallakin turaren ma ya kai ga isowa inda muke.
Ɗauke kaina na yi, na maida ga mai ɗibar jinin. Likitan na ga ya fara gyara kujera yana faɗin, "Dama yallaɓai ya shigo gari ne? Ni na ma manta yau ne ranar da yake ba da jini." Bai samu mai bashi amsa ba a cikinmu har tawagar wanda ya kira yallaɓai suka iso wajen. Munubiya da Ayusha suka matsa gefe saboda wata uwar tsawa da masu take masa baya suka daka mana. Ni kam ko motsawa ban yi ba, bare na san Allah ya yi ruwansa a wajen. Sai ma baki da na taɓe na ɗauke kaina daga saitin da suke. Bulala ɗaya daga masu jajayen riguna ya ɗaga da nufin zuba min. Wanda suka kira yallaɓai da ke zaune a kujerar da doctor ya ajiye masa ya ɗaga masa hannu da sauri alamar kar ya dake ni. Cike da girmamawa ya ce, "An gama zaki." Hannu ya kuma ɗaga masa alamar baya buƙatar kirarin. Baki na kuma taɓewa, sannan na raɓa ta gefen su na fice. Ban ga fuskar yallaɓai ɗin ba nasu saboda ya juya min baya ne. Sannan shi ma tun da ya shigo bai kalli kowa ba a lab ɗin. Yana ta aikin danna wayarsa. Kuma bai yi magana ba, ko doctor da nurse ɗin da suka gaida shi hannu kawai ya ɗaga masu, kuma ko ɗagowa bai yi ba, yana ta aikin danna wayarsa. Kai ka ce zai danno hanyar zuwa aljanna ne a ciki. Waje na dawo, na yi zamana ina ci gaba da game a waya. Su Munubiya dai suna ciki, ban san uwar me suka tsaya yi ba a wajen. Kusan mintuna 40 sai ga su sun fito. Takun takalminsa kawai na ji, amma ban ɗago ba. Ƙamshin turarensa da ya cika illahirin wajen, sai kuma gaisuwar da mutane ke ta faman zuba masa ne. Ko sau ɗaya ban ji ya amsa ba. Tsaki na ja ina ma jin haushin wannan mutumin. To waye ma shi ne da yake ta wa mutane wannan jin kan? Aikin banza kawai. Tabbas ya ji tsakin da aka yi. Hakan ne ya saka shi ɗago kyawawan idanunsa ya kai duba saitin inda ya jiyo tsakin a kan Munaya da ke zaune bisa kujerun da ke jere a wajen, ya sauke su. Sai dai baya ganin fuskar ta sosai saboda ta duƙar da kanta tana waya, kuma gyalen jallabiyarta ya rufe mata rabin fuskarta. Ita kaɗai ce za ta yi wani motsi a wajen su ji, don ta fi kusanci da inda suke tsaye. Janye idanuwansa ya yi kawai daga gare ta, ya yi saurin ɗaga ma bayin da ke ƙoƙarin duka na hannu. Cikin wata tattausan murya mai aji da ke cike da ƙasaitar masu isa na jiyo yana faɗin, "Baita kawai." Cike da girmamawa bawan ya ce, "Ya shugaba, tsaki ta yi fa." Shiru ya yi kamar ba zai tanka ba, sai kuma na jiyo ya ce, "Ka san da wa take?" Bawan girgiza kai ya yi alamar a'a. Bai sake cewa komai ba, ya yi gaba suka bi bayansa. Ɗaga ido nai na bi bayansa da kallo, sai na ga sun nufi ɓangaren mata masu haihuwa. Janye idona na yi ina faɗin, "Ka dai ji da shi malam, kana fama da girman kai kamar wani sarki, abin ma dariya ko ar bai iya ba, wai baita." Daidai nan su Ayusha suka iso cike da farin ciki, hannunsu ɗauke da ledar jini. Cike da jin haushi ce, "Wai uwar me kuka tsaya yi ne a cikin lab ɗin ne?" "Uwarmu ta gode," cewar Ayusha. Munubiya kuma ta ce, "Zaman namu aiko ya yi amfani tun da gashi mun samo sauran jinin ko?" Na kalle ta da mamaki, "Ina kuka samo jinin kuma to?" "Galadima ya bayar." Cikin taɓa baki na ce, "Miye kuma Galadima? A ina kuka ga Galadima ko me ma kuka ce?" "Wanda ya shigo muna ciki fa. Ai Galadima ne, Yarima Samir ɗan sarki." Ido na waro waje. "Wai kuna nufin wannan mai shegen girman kai ɗin nan dama shine Galadima? Kenan mun shine ya umarce mu ɗazu mu fito." Ido na waro waje. "Wai kuna nufin wannan mai shegen girman kai ɗin nan dama shine Galadima kenan Munu? Shine ya wuce mu ɗazu mun fito makaranta.
Ƙwarai kuwa sweetheart, shi ne, kuma wallahi ba shi da girman kai kamar yadda kike zato ko sis Ayusha? Wallahi kuwa haka ne Munu, ashe duk ƙarshen kowane wata sai ya zo asibitin nan ya bayar da jininsa ga masu buƙata, gashi jinin nasa mai irin wahalar samu ɗin nan ne irin na Fina. Kai, mutumin nan ya yi wallahi. Sarauta ba ƙarya ba ce ba, don yau na ga tsantsar sarauta da mulki da ƙasaita a jikin Galadima. Yanzu haka zai zagaya ne ya duba marasa lafiya. Harara na ɓalla ma Ayushar da ke ta zabga surutu uwa aku. Na warce jinin daga hannunta. Munubiya na faɗin, idan kun gama shirmen kwa taho. Kallo suka bi ni da shi. Ayusha ta ce, anya yarinyar nan ba ta da aljanu? Ke kawo ke kowa bai miki ba? Yanzun nan duk haɗuwar da Galadima Munaya yayi tana nufin bai burge ta ba kenan. Dariya Munubiya ta yi, sis Ayusha, har yanzu baki gama fahimtar Munaya ba ne na lura. Kya ga ma abin da ya fi haka in dai daga wajenta ne. Yanzu haka ma tun da kika ji ta ce haka ko sau ɗaya bata kalle shi ba wallahi, bare ta san ma kalarsa. Kin ga mu je. Aiko wallahi in bata taɓa kallonsa ba an yi babu ita don ruwa ta sha ta. Yo ko babu komai ai na ba da ko da labari na ce na taɓa ganinsa ido da ido ko, cewar Ayusha. Dariya kawai Munubiya ta yi tana jan hannunta suka tafi. Sanda suka iso har ma an fara ƙoƙarin saka ma Fina jinin, dama wancan ya ƙare. Duk muna zaune a ƙofar ɗakin bisa kujerun waje. Aryan da Aryan duk suna jikin Mama Rabi'a, barci ya ɗauke su. Fadil na kusa da innarmu yana cin abinci da su Munaya suka kawo. Zama na yi kusa da Fadil ɗin, na saka hannu na ɗau cokali da yake cin abincin ina faɗin, bro, ni ma fa yunwar nan nake ji, rabona da abinci tun kusan 1 da na ci a cafeteria na makaranta. Kallo na yayi yana cewa, sannu da ƙoƙari sis, shi yasa ga ki nan tsulu guda ba kya gaba ba kya baya ke da Munu. Cokalin da nake cokali na kai zan ƙwala masa a kai ya kauce yana dariya. Ni ma dariya na yi na ɗauki kular abincin na ƙara mana. Muna cikin ci Ayusha ma matso ta ce za ta ci. Mun ci mun ƙoshi sannan muka gyara wajen. Mama da innarmu ma suka ci. Don zuwa yanzu duk mun sami 'yar natsuwa. Kusan 10 PM sai ga abbanmu shi da Baba Ƙarami. Duk muka gaida su suka tambaye mu mai jiki. Innarmu da Mama Rabi'a suka amsa musu da sauƙi. Har ɗakin suka shiga suka duba Fina da ke ta barcinta, sannan suka ce mu zo mu tafi gida. Za a bar innarmu da Mama Rabi'a su kwana. Sai da safe muka yi musu muka fita. Fadil ya ɗauko Aryan, Baba Ƙarami ya ɗauko Ayyan. Sai da muka fara sauke Ayusha da Fadil gida sannan mu kuma muka wuce. Mun tarar gidan tsit, alamun duk an yi barci, sai dai masu wayar dare da samari irin su Anty Ramla, sai kuma masu chat. Abbanmu da Baba Ƙarami suka ɗauki su Aryan har ɗakinsu suka kai su sannan suka fita. Mu ma shirin barci muka yi, muka kwanta cike da kewar innarmu. Mu ma muna kwanciya muka kira su da ƙara jin mai jikin sannan muka tafi duniyar bacci mu ma. Daga ni har Munubiya babu mai wani saurayin da za mu ɓata lokaci wajen hirar dare. A nan za mu ɗiga mu wannan shirin aya. A madadin Mustapha Muhammad Mustapha, ni Amina Mustapha nake cewa kasance da mu a shiri na gaba.